Gali Musa, shekara irin 23, sana'ata ina leburanci, jihar Kano, Ajingi Local, mazaɓata Ajingi Local. Abin da ya faru, mun je ni gida mun ci abinci, mun zo ni unguwar inda muke girma da abokai. Sai muka ga yara sun sako gudu daidai gidan jagora. Sai muka ce me yake faruwa? Sai aka ce ai harbi suke yi, ga wani ma sun dake shi. To shi ne muka yi ƙoƙarin mu koro yaranmu, kawai sai muka ga kafin mu ankara ma na ga abokina marigayi, Allah ya jiƙan shi da jeki. Allah ya mai rahama. Na ga abokina ya rungume shi. Da yana rungumarsa kawai mun yi ƙoƙarin na ji yaro yana ihu a zaure. Mun yi ƙoƙarin za mu rungume shi. Kawai ni ma sai na ji an haske. Ana haske ni kawai sai na ji a guje. To daga haka ina ƙoƙarin magana ta ma ba ta fita dai, Allah Ubangiji ya ba ni iko. Na kama hanya na tafi gidan kakata, a can Allah Ubangiji ya sa na faɗi. Har aka yi mu kai ni asibiti. Ban san abin da ya ƙara faruwa ba, sai ji ne an ce abokina da ya mutu. Sun yi ya rasu. Mun daɗe koma ga Allah. Ba wanda ya ɗauki mata sai iyaye, sai dangi, ba wanda ya zo wurin mu. Sai da abu ma ya faru aka je aka sanar musu, an gaya musu da farko, ba su zo ni cikin gaggawa ba, sai da abu ya faru bacin abu ma ana ceton ranmu, iyayenmu da ƴan uwanmu da abokan arziki, sannan aka samu aka sanar musu bacin abun ma ya lafa, sannan suka yi ƙoƙarin zuwa ɗaukar mu zuwa asibiti. Abin da nake so a yi musu, ina so Allah Ubangiji ya bi mana kadinmu daidai gwargwado, kuma da iya adalcin da ya danganci hukuma. A hukunci daidai gwargwadon abin da aka yi mana, kafin mu je gurin sarki lillahi wanda zai biya mana dukkan wani abu